Gane? Duk suna da alkhairi, amma na gaba yafi. Ina fata mun gane, wanda ya riga a yafi daraja. Ko aikin gwamnati ne, wanda ya fara shiga ai dole level ɗinsa yafi wanda ya zo yau ai ko? Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, wanda suka biyo baya su ma za a ba su, suna kuma addu'a su waɗanda suke na bayan na gaba, rabbana ighfir lana, suna cewa Ubangiji gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, har da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani suka tafi, wala taj'al fi qulubina ghillan, Allah kar ka sanya a zukatanmu akwai wani wato kukumi na takaici da hasada a zukatanmu, lil ladina amanu, na waɗanda suka imani. Kar in ji haushinka, kar ka ji haushina, kar in yi hasada da kai, kar ka yi hasada da ni. Ina fata mun fahimta. Kar mumini ya ji gaba da mumini. Duk ɗan uwanka musulmi musulmi ne ɗan uwanka. Duk wayannan gaban da kuka ga muke ɗin nan, fatattaka kanmu muke, muna ta ruɗa kanmu. Arna da kuke kallo suna son mu yi ta faɗa a tsakanin mu, yi ta gaba, ka ci mutunci na, in ci mutuncinka, in yage ka, ka yaga ni. Kullum wa'azi, raddi, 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 raddi. Mawa kake wa musulmi dan uwanka? Ka huta da raddi wa arna. To arna suna son haka. Ku ta cin kaniyan junanku, ku ta cin mutuncin junanku, ku wargaza junanku, ku cici mutuncin junanku, ku kekketa alfarman junanku. Idan kun kekketa alfarman junanku, su kuma suna can suna madalla, shikenan ku ne tibin su, ku taksi ta kallon ku. Wannan kar ku yadda da irin waɗannan wa'azin. Ku haɗe, ku cure. Na gaya muku, duk musulmi ɗan uwanka ne musulmi. Duk inda ka samu kai sallah, can raka'a huɗu aka yi, nan ma raka'a huɗu aka yi, can raka'a biyu aka yi, can ma raka'a biyu aka yi, can raka'a uku aka yi, nan ma raka'a uku aka yi, can karatun Qur'ani aka yi, nan ma karatun Qur'ani aka yi, can Allahu akbar aka ce, nan ma Allahu akbar aka ce, can masallaci ne, nan masallaci ne, can musulmai ne, nan musulmai ne. Me yasa ba da ka yi sallah a wajen ɗan uwanka musulmi ba? Wa ya karantar da kai wannan? Malam wane mabarnaci ne, ya raba ku, ya haɗa ku gaba. Na fata mun fahimta. Ku rungumi junanku. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Allah kar ka sa mana wato wani irin kunci na ƴan uwanmu waɗanda suka yi imani. Gashi addu'a a cikin Alkur'ani. Karka sa mana ghillan lil ladina amanu, kar ka sa mana wani kunci a zukatanmu da hasada da kiyayya da gaba lil ladina amanu. Haka kawai in dinga gaba da ɗan uwana wanda ya imani, ba a yin wannan kwata-kwata. Manzo Allah ya ce kar ka yadda kai gaba da kai dan uwanka. Iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith, wa la tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Manzo Allah ya ce kar ku yadda ku yi gaba a junanku, kar wani ya juya ma wani dan uwansa juya baya, kar ku yadda ku yi hasada, ku zama bayin Allah ƴan uwan juna. Wannan shine karantarwar musulunci. Wallahi tallahi in gaya muku shine karantarwar musulunci. Yanzu halin da muke ciki gashi nan, mu imu imu ana ta saka mana yaki a junanmu, muna ta kashe junanmu, har yanzu kuma muna raddi wa junanmu. Ana kashe mu a Jos, ana ta zuwa ana ta jefa mana tashin hankali a tsakanin musulmai, ana ta zuwa ana raya tashin hankali wa 'yan daji, suna ta kidnapping. Wa suke kidnapping? Ba mu kowa ba ne, mu ne. Suna ɗaukan manya-manyan makami suna harbewa. Mutanenmu ne su, mu ma mutanensu ne. Hausa Fulani muna ta faɗa a tsakaninmu, mu ko mun zo muna ta wani shirme a banza. Aikin da ke gabanmu da ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan salafawa da ɗan wane ne, ku shiga daji ku je ku yi da'awa, wa'yancan su ajiye makami su koma su ajiye, su Bello Turji su ajiye makami, su Gyaɗe ne ko wane ne, duk su ajiye makaminsu gabaki ɗaya, ga su can a can, duk su je su ajiye makaminsu, a dawo a karantar da su, a nemi hukuma gwamnati ta je ta yi musu ginin makaranta, a cire musu wautan jahilcin su nan gabaki ɗaya. Wannan shine abin da ya kamata. Amma mu zo muna ta hauka, muna ta hauka, muna ta hauka, wannan haukan a ajiye ta. Mutane ba su iya karatun tsarki ba, mutane ba su iya tsarkin ba, ba su iya sallah ba, ba su iya alola ba, ba su iya kaza ba. Jahilai ne kenan, ba san qawaidi ba, san ahlari ba, ba san ishmawi ba, san risala ba, ba san Qurtubi ba, ba san Ibn Rushd ba, abin da suka sani. Kuma mun zo muna ta hauka, iyayen annabi suna wuta. Ka ji daɗi ina ce ko iyayen annabi suna wuta ko? To kai ta faɗa, kai ta faɗa. Ba tambayan kabari ba ne, ba tambayan a gaban Allah ba ne. Wannan muguwar magana har yaushe? Ai mu hadisi in ya inganta ba wanda ya sai hana mu faɗa. Oh, bakin jahili, ka karanta ka'idodin da'awa kuwa? Ka karanta ka'idodin da'awa?
Rashin sanin ƙa'idodin da'awa ya sa wasu abubuwan duk ake ta yi. Na rantsi da Allah, inda ya ɗauko ƙawaninu da'awa, tariqatu da'awa, manahiju da'awa, waɗannan duk kwandem ne in an ɗaura su a sikeli, ba aikin Allah ake ba, barna ne wa musulunci. Allah ya sauƙaƙa. Mun sha faɗa, mutane kafin su yi da'awa su je su yi karatu, su karanta menene da'awa, su karanta, su gane tsarin a karatun balaga, a gano ina ya kamata a faɗi wannan hadisin, ina ne bai kamata a faɗi wannan hadisin ba. A gano waɗanda ake magana da su, akwai ƴan ƙauye, akwai jahilai, akwai arna, akwai musulmai, akwai masu ilimi, akwai marasa ilimi. Allah ya ji kan Malam Ja'far, ya ce kullum in dan karantar ina raba mutane kashi-kashi, nakan ɗauka akwai wanda suka fi ni suna sauraro na, kuma nakan ɗauka akwai waɗanda nake daidai da su sa'o'ina ne suna sauraro na, nakan ɗauka kuma akwai wanda suke ƙasa da ni suna sauraro na. Yace duk waɗannan ina ɗaukan su, akwai kuma waɗanda kwata-kwata ba san ma me ake ce masa addinin ba, duk suna sauraron sa. To kullum mai da'awa ya dinga lura su wa suke sauraron sa kashi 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 kashi. In ka jefa ilimi ta yi daidai a kwakwalwan wannan, to yaya da ka yi da jahili na ƙauye ko kuma wani irin baƙin dankali kwakwalwan ma bata fahimci komai ba, bai ma san wane ne annabi ba, ko kuma ma da annabin da Allah ya ce duk ɗaya ne, ya da ka yi da shi? Ka zo ka ce iyayen annabi ƴan wuta ne, social media yana ta watsawa, barna ne. A yi karatun da'awa, ba wanda ya ce a kar a karanta hadisi kaza, ka bari in kana karanta Sahihul Bukhari hadisin ce ta zo, to sai ka yi bayani sai ka tsallake. Amma karatun ba ta zo ba, ka karantar da abin da mutane suke yunwansa. Kai ne fa yanzu kana jin yunwa, maimako a je a kawo maka ruwa da kyakkyawan shinkafa ko heji, yau ne zai ce maka to ga kashi da aka ci, shi kake buƙata? To ai gaban wannan ne. Mutane suna bukatan su fahimci sunnonin sallah, mustahabban sallah, farillan sallah. Ka je ka ce musu ga iyayen annabi a wuta. Oh, to yanzu da kace ga iyayen annabi a wuta, me kake son ka isar? To kenan shine ai Bahaushe ya ce baka tafasa ba da ka ƙone. Ba haka ba ne? Allah ya sauƙaƙa. Yanzu za su ce kaji jahili, a comment haka ake faɗa, jahili ko bakin munafiki ko bakin, wani ma ya ce min bakin alade, na ji haushin wannan zagi. Komai ma faɗa, amma gaskiya ne dole an faɗe ta. Ku haɗe, ku dunkule, ku cure, ku mulmule, ku tsinciyantu. Kar ku tsaya kuna wani rabuwa. Kar ku tsaya kuna wani rabuwa. Duk abin ɗaya ne, musulunci ne kawai. Saɓani kuma dama wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Kowa na da saɓanin da yake da shi, amma kar ta kai mu gagaba. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Kar ka saka duk wani wato gilli a cikin zuciyarmu na waɗanda suka imani. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka, ya Allah kai ɗin nan ra'ufun mai tausayi ne, rahimun, Allah kai mai jin kai ne, Allah kuma kai mai tausayi ne. Allah ka rufa mana asiri. Na'am.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli kitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun. Allah ya ce alam tara ila alladhina nafaqu. Allah ya tsare mu da munafunci. Kun san Banu Nadir ɗin nan ba an ce musu su kama hanya su bar cikin garin Madina ba? Kun tuna? Ba an sa musu doka manzon Allah ya ce su tashi su fita ba? Farko manzon Allah ya yi alƙawari da su, ba da ku zalunce ba da mu zalunce ku ba, ba haka ba ne? Kun tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu duk abin da ya shafe ku ya shafe mu, abin da ya shafe mu ya shafe ku. Kuma idan wani a cikin mu ya je ya kashe wani, to da mu da ku mu an tashi biyan diya, mu ma da mu kawo, kuma da ku kawo, duk a biya ko? Idan wani ku je kisa aka ce ku biya diya, mu ma musulmai da mu ba da namu, kuma ku ba da naku a biya ko? To sai wani musulmi cikin musulmai, ai kun ba ku manta ba, ya je ya kuskure ya kashe mutane biyu, aka ce a biya diya. Sai manzo Allah ya ce mun haɗa namu ku mu musulmai. Sai ya je wajen Banu Nadir, ku kawo naku, suka ce ba da mu bayar ba, ba su bayyana a sarari ba. Sai wasu suka ziga suka ce kai, Muhammadu nan fa yanzu kan ai mun samu daman da ya kamata mu je mu gama da shi, ga shi kadai sabon ba sa kusa da shi, mu kashe shi, ba ma musuluncin ta mutu kenan. Ya suka ce to dan wajen da muka bashi wani dan bukka ne ya zauna a wajen, to yanzu kai yanzu je ka ɗauki wancan ƙaton hoge ɗin ka je ka tsare kawai, in ka je tun da kan rufi ne sai ka yi haka daidai saitinsa, sai ka sakko dutsen kawai ta fasa shi ta kwankwasa shi, magana ta ƙare. Ta ba sun manta da manzon Allah ana masa wahayi. Kawai sai gashi Allah ya turo aka gaya wa manzon Allah tashi ka fita a cikin wajen. Manzon Allah ya tashi ya fita kawai. Sahabbai ma ba sani ba, ko magana bai musu bai tsallaka ya fita abinsa. Sai da ya fita sahabbai suka ce ina manzon Allah, mun ga ita nan. Suka bi shi ya kama hanyar Makka, ya kama hanyar Madina. Me ya faru manzo Allah muka ka fita ka sulale haka ko magana baka mana ba? Yace kuna can ni kuma ina nan. Banu Nadir ne suka warware alƙawari, ga abin da suka yi nufi da su gama da ni, shine ne Allah ya ce in tashi in fita a wajen, shine in tashi na fita. Dama kafin a yi wani a cikin su ya ce kai wannan magana fa kar ku yadda ku ce da ku ɗauki dutse ku faɗa masa, ba za ku iya ba. Suka ce me yasa? Yace ai Allah zai masa wahayi yanzu za a gaya masa, kuma an masa wahayi an gaya masa din. To sai annabi ya ce mun ba ku ina tsammanin kwana 10 ku tashi ku bar garin Madina dukkan ku gabaki ɗaya. Sai shedan ya zo ya ce musu kai ku tashi ku fita, dubi yanda kuke da duwar watsu, dubi yanda kuke da katanga, dubi yanda kuke da ƙarfi, dubi yanda kuka tara dukiya, dubi yanda kuka zauna kuka yi ƙarfi a wajen, ku tashi ku fita, kar ku yadda ku fita. Okay, Abdullahi bin Ubay bin Salul ne ya gaya musu, ya ce in har da ku zauna akwai Banu Qainuqa dan kawo su da mu zo mu taya ku yaƙi. Kaga munafunci ko? Ƙarya yake yi kuma. Ƙarya yake ba zai yi ba. To har sai da ya kai ga aka ziga su da kansu lokacin da suka ga wuta, manzo Allah ya danno da sabbai ta bayan katanga, ayin ba ku manta ba, ta bayan gari aka zo aka samu bishiyan su duk aka dinga sare ta ana zubarwa. Dama ita ce dukiyar Balarabe, shine dukiyar tasu, aka dinga zubar da ita ana sare ta ana kifar da ita. To shikenan a lokacin an karya su ta nan, da suka ji bala'i da kansu suka dinga rugurguza ɗakin su da gidansu suna tserewa. Manzo Allah ya ce to tunda haka ne in kun tashi tafiya dukiyar taku ba ana kuɗi ba, amma da ku ɗibi wani ku bar wani, ku zo da kumin ku abin da za ta iya ɗiba ta ɗiba, sauran ku batta, ganima ce. Suka tsere da kansu suka batta a dukiyar a wajen. Wannan ziga sun nan da aka yi shine Allah yake cewa alam tara ilal ladina nafaqu, shin baka dubi zuwa ga waɗanda suka yi munafunci? La tsare mu da munafunci. Yaquluna li ikhwanihim, suna gaya wa ƴan uwansu Banu Nadir alladhina kafaru, waɗanda suka zama kafirai, min ahli kitabi, daga yahudun ahli kitabi. Yahudu ake nufi. In an ce Ahlul kitabi a Qur'ani so da dama ana nufin Kirista da Bayahudi, amma a nan ana nufin mene? Zallan Yahudawan ake nufi. Min ahli kitabi min al-yahudi, daga Yahudawa ake nufi. An gane? La in ukhrijtum, suna ziga su Abdullahi bin Ubay bin Salul da ƴan uwansa munafikai, la in an fitar da ku, la in ukhrijtum, in an kora ku, la nakhrujanna ma'akum, wallahi za mu fita tare da ku. In har kun tashi to lalle za mu fita tare da ku, za mu taya ku. La nukhrijanna ma'akum ma wala nuti'u fikum ahadan abada, ba za mu taɓa biyayya ma wani akan ku ba, kowaye shi, wai a haɗa da mu a yaƙe ku, a muna tare da ku. An gane? Wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum, in kuma aka yaƙe ku, lanansurannakum, wallahi za mu taimaka muku. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Allah ya tabbata ya shaida wallahi ƙarya suke, in an zo yi ba za su fito ba. Dama ai ko yanzu ne in ka ji wani zai zo ce maka kar ka damu, da mu taya ka, in dai ta faru din sai ya tsilale ya silale ya tsere, ba haka ba ne? Sai ya silale ya watse. Ni ma ba haka aka yi ba, aka mai da ni guga, aka zira ni da na isa gindin rijiya aka yanke igiyan. Ku za ko in sake kullawa in fito, ina na daddafa dai Allah ya fidda ni. Eh, ba haka ba ne? Wani zai ce maka dan taimaka maka, dan yi kaza, dan yi kaza, wallahi zira kaza ya watsa ya barka. Yanzu ko ni ba guga ba ne billahi lazi. An gane? Ya waye dai in zira mutum a jawo, ai ba ai bata a daji ƙara sanin dajin ne. Bismillah.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Ci gaba.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ta'ala ya ce, Muhammadu, na'am, na'am, mu je ku. Allah ta'ala ya ce, la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum. Idan da a kore su din, la yakhrujuna ma'ahum, ba za su fita tare da su ba. Ai ƙarya suke yi. Abdullahi bin Ubay bin Salul yana zuga su ne. Wala in la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wala in qutilu, kuma koda da a yaƙe su, la yansurunahum, ba za su taimaka musu ba.